أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun ga mai albarka, mun shigo kai tsaye domin tattauna batutuwa guda biyu. Batu na farko shine batun Sahara Reporters. Wannan tsinanniyar jarida a Sharif, sai Sharif.
A'a.
Baya jin mu. Wannan tsinanniyar jarida, mutsiyaciyar jarida, kowan mu nan a social media ya ga abin da suka yi jiya. Akwai Malam Yusuf Bauchi kenan, shine na fara ganin yayi post kan abin da suka yi. Da na bincika sai na ga ashe ga abin da suka yi. Saboda haka daga nan na ga ya nuna yadda za a yi a shiga a je a yi reporting ɗinsu. Ma'ana a kai ƙaransu kenan ga Facebook. To na je na yi, kuma saboda ya nuna cewa ai bai kamata kawai mu tsaya da tsinuwa ba, ya kamata mu ɗau wani action a kai. Saboda haka na yi, da yawa jama'a suka to shiga yin unliking ɗinsu, da kuma da ni na duba ma cikin taimakon Allah dama ni ban yi liking ɗinsu ba, ban yi following ɗinsu ba. Kawai dai da na shiga report ɗin kawai ne. Da haka ƴan uwa, har yanzu duk da sun janye wannan abu, to har yanzu dai muna kira mutane su daɗa ƙaurace wannan mutsiyaciyar jarida, su ƙaurace mata batatan, a rabu da ita. Saboda da Arewa da gwamnatin wannan abun nan, gwamnatin yanzu, saboda haka abin nasu ya shige gona da iri, kuma suna nema su fara su kai su mana abin da dai babu wani abu da zaka taɓa mana sama da nan gurin. Da haka ƴan uwa, a ci gaba da ƙauracewa wannan jarida, duk da yanzu na samu labari cewa an goge wannan rahoton. To amma duk da haka, da Allah ƴan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, da Allah mu ci gaba da liking da unfollow na jarida. Saboda haka bawa shi ma kan wannan Sahara Reporters ɗin nan da cewa sai Sahara.
Ba na jin ka.
Ba ka jina?
Ba a jin ka fa sosai. Me kake cewa ne?
Wallahi ni ma ba na ji.
Ok, abin da nake cewa, ko kana da ta cewa, amma dai su mutane suna jin mu ko?
Alhamdulillah, a yanzu ina jin ka.
Yawwa, kana ji na yanzu?
Yanzu ina jin ka sosai.
Yawwa, ta ne magana Sahara Reporters ɗin, abin da suka yi jiya, wannan posting ɗin da suka yi, mun yi Allah wadai da shi, kuma ba mu tsaya iya nan ba, mun je a wato pejin nan ana on amma a gurin Sharif akwai ɗan hayaniya.
Akwai hayaniya?
Ya ni dai guri na ba. Eh, ina ji kaman Sharif.
Akwai hayaniya?
Yawwa, eh, ana ɗan jin hayaniya.
Yanzu fa?
A yanzu muna jin ka sosai. Yawwa, to masha Allah.
To masha Allah, masha Allah.
To shi ne, kana da ta ƙarin cewa akan Sahara Reporters ɗin nan, Sahara Reporters, abin da suka yi da kuma yadda za a ja hankalin ƴan uwa da Allah kan su ƙaurace wa wannan feji ɗin.
Ni ko Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa yan uwa masu jin mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ne.
Ta hannun dama fa
A ni kaina abin da na fara gani kenan hawan maganar wannan Sahara ɗin. To na ga Muhammad Inuwa, akwai wani Muhammad Inuwa da na gani.
Gaskiya ne.
Shi na ga ya fara yin magana a kai.
Muhammad Inuwa Muhammad.
Yawwa, shi to ni kawai
Alkwankwasi.
Ban tsaya wani, na ga wasu suna tambayarsa a comment box, suna ce masa wai me Saharan suka yi, me suka yi. Kawai ni sai na tafi Sahara tunda ina da su. Ina zuwa na duba sai na ga wannan abin da suka yi, sun je sun samu wani ƙazami, lalatacce, ɓatacce, kafiri, maƙiyin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna so wai su alaƙanta wani abu nasa da wannan babban hadara. Saboda haka ni a take ina gani kawai na yi sauri kawai na yi blocking ɗinsu na fita. To daga baya sai na ga a to ai ya kamata ma na yi reporting ɗinsu, sai na ƙara komawa na yi reporting, kuma na zo ni ma dai na ajiye rubutuna a wall ɗina na cewa ni da su har abada. Kuma alhamdulillah, mun gode wa Allah, wato ko a iyaka yanzu mun nuna musu cewa mu musulmai ba kan wallasa ba ne ba, kuma ba za a taɓa taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ƙyale ba.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Saboda abin da ya biyo baya, mutane sun cika Facebook, alhamdulillahi, kowa magana da mai tsinuwa, ko wanda yake koya ya za a yi reporting ɗinsu, sai wanda yake koya za a yi wato unfollowing ɗinsu da sauransu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Wannan shi kansa ya razana su, da kansu suka je suka goge, kuma suka saki wani wato apology, suka turo apology letter, suna neman wato afuwa a kai, kuma suna nuna cewa su wai ba laifinsu ba ne ba, ai ga wanda ya yi laifi shine su sun yi reporting ne a bisa yadda aka abin nan. Mu ba ruwanmu, a wajen ku muka ji, kuma ku kuka yi mana laifi, tunda ku kuka buga.
Su muka ga sun yi report.
Saboda haka ku kuma za mu ci gaba da yaɗa wannan magana na cewa lallai lallai duk wani mai son Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya blocking ɗinku, ya reporting ɗinku, kuma ba za mu saurara muku ba.
Gaskiya.
Ba ruwanmu da wani wancan, ba mu ji ba, a bakin ku muka ji ko a wajen ku muka ji, to ku muka sani. So haka ina kira ga ƴan uwa musulmai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, lallai lallai duk wanda yake yin following ɗinsu, kai har ma in ma baka ma following ɗin nasu, to kawai ka je kai reporting ɗinsu, ka nuna kishinka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya. Kai report. Gaskiya ne.
Yawwa, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu ikon haka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya fito kowaye shi, in dai zai taɓa halarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba ragi tsakaninmu da mu da shi, wallahi babu afuwa ba yafiya. Wallahi sai mun ga ƙarshen sa insha Allahu bi wallahi quwwati. Ban sani ba ko Sharif zai ce ba.
To ga ɗan uwa Muhammad Inuwa Muhammad Abu yana ya kamata a haɗa da ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere.
Na.
Eh, ai shi wannan ɗin nan Afenifere ɗin nan.
Yarbawa
Shi ma aka makalla.
Eh, ai su ne originators ɗin.
Aka makalla. Aka makalla.
Na'am.
Da shi ma Malam Muhammad Inuwan an gayyato shi, din da shi ya san ƙungiyar sosai, yawa mutane bayanin ta yadda za su fahimce ta da irin mugun nufin da take da shi ga musulmai da kuma Hausawa. Don mutane da yawa ba su san ta ba.
Sai ni Malam Ibrahim yana da invite ko?
Na'am.
Ni wayar da abin nan din yake ciki wanda nake invite ɗin, bara in ƙara yin invite.
Eh.
Bara mu saka mishi inviter shi Malam Muhammad Inuwa ɗin.
Na'am.
Yawwa.
Sai ya biyo link ɗin, ko a bani ɗan minti ɗaya in tura mishi, ko kuma mu kira shi mu haɗa shi mu yi waya da shi.
Eh, kowanne zai yi.
Ko mu yi waya da shi.
Kowanne ma aka yi ai
Wayar za ta fi sauƙi don ta yiwu din da bai san ma za a yi ba, kaga ko yana wani wajen.
Yawwa, ba mu san a zarafin da yake ba. Tunda su harkar su ta
Eh, Sharif, kafin a kira shi kai ka allaka. Allaka.
Ok, to kafin a kira shi bara na ɗan yi bayanin da zan yi.
harkar Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ɗan uwa suka gani, wannan Wato ainihin hawa da muka yi na gaggawa akan abin da ya faru, wanda wannan la'ananniyar jarida ta Sahara Reporters suka ɗora jiya da daddare ne, ina zaton da daddare ni dai na gani, kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, ya ga wani posting yana tsine musu albarka, to ni ma irin haka na gani. Akwai wani Sheikh Abubakar Babaci sunansa a Facebook, a gunsa na gani, na ga ya tsine musu albarka, sai na shiga comment, sai na ga mutane suna ta tambayan me suka yi. Ni ma kawai direct din da ina da su daman, sai na tafi na je na duba. Ina dubawa ban iya ganin abin da suka yi ba kai tsaye, ina fara karanta ne sauri na fita, saboda ba zan iya karanta wannan mummunan abin kai tsaye da suka raba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaskantaccen mutum ɗan iska wanda na'am.
Kaga abin da kai share Shehi mai ya ce ya kamata ma abin.
Na'am. Wallahi abin da in dai aka yi sharing ɗin abin sai hankali na ya tashi wallahi. Har sharing ɗin wannan bayanin nasa sai da na yi, wanda yake nuni da cewa a daina yaɗawa, a daina yaɗa, wasu ba su da karanta wannan. Dole wani in ya karanta hankalinsa zai tashi, abin da yi ba kyan gani. Kuma kowa ya sani cewa su wannan jarida ta Sahara Reporters daman ba su da aiki sai rigima da addinin Musulunci da kuma rigima da Hausawa, shine aikin su, wanda bibiyarsu da muke yi shi yake ƙara musu ƙarfi, shi yasa mutane suke ƙara bibiyar abubuwan da suke yi, wanda yana da kyau ƙwarai da gaske mutanenmu musulmai su guji wannan jarida, su guje ta, duk da cewa na ga sun goge postin ɗin, kuma kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa sun yi Allah wadai, sun ba da haƙuri akan abin da suka yi, suna nuni da cewa wai ba su suka yaɗa labarin ba, wata ƙungiya ce ta Yarabawa ta yaɗa, amma duk da haka mu abun su muka gani, kuma banda su ɗin ba lallai abin ya zo mana ba. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba wallahi tallahi, a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake comparing ɗinsa, ake haɗa shi da wancan ɗan iskan wanda ƙasa ma kallon mutumin banza take mai ɗan iska, duk da kasancewa ƙasar ba ƙasa ce wadda take amsa sunan musulunci ba. Wanda wannan yasa nake ƙara kira ga ministan sadarwa na wannan ƙasa, Dr. Isa Ali Pantami, wanda malami ne na addini kuma shine ministan sadarwa, muna kira da babban murya cewa a ɗauki mataki akan wannan jarida. Mu dai, mu da ba kowa ba, da sauran 'yan uwa musulmi da suke yin Facebook dukkaninsu.
Sharif.
Magana ake aka makalla.
Eh, ga shehi mun same Za mu
Magana ake. Okay to. Okay to.
Mintuna magana akan wato ci gaba da yaɗa wannan da ake, mutane su daina yaɗa abun. Ci gaba da report ɗin kurum. Kafin da nan za mu kira malam.
Na'am.
Na'am, shehi, yanzu tare da kai, yanzu ana jin ka. Kan akwai rubutu da kai na jan hankalin yan uwa kan ci gaba da yaɗa wannan al'amari, kace da ya kamata a daina yaɗawa. Shine muke so a ɗan yi magana.
To, assalamu alaikum wa abin da nake da shi ne, dukkan da aka ga masu ɓatanci sun yi ɓatanci da janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi wannan jarida na Sahara ta yi, to mataki na farko da mutum zai bi na yaƙi da abin shine mataki na doka, kamar ya yi reporting da na ga 'yan uwa suna ta yi, ya yi blocking shafin a ƙashin kansa. Mataki na gaba da zai yi shine ya yaƙi abin ta hanyar dakushe manufarsu na kada da aka ta yi gaba, kada shi ya ci gaba da yaɗawa, ya yi banza da abin, kada ya sharing, kada ya yaɗa. Saboda a lokacin da yake sharing, shi yana da niyyar ya nuna wa 'yan uwa ɓatancin abin, to amma a gefe ɗaya ya taya su yaɗa wannan ɓatanci, kuma ya taya su sosa zuciyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To abin da yake shi ya kamata, kada mutum ya sharing bayan ya ɗauki matakin yin blocking, ya yi reporting, to kada ya sharing. Abin da ya muke faɗan haka, saboda in muka duba tarihin musulunci za mu ga ainihin kafirai na Maka tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi waƙoƙi na zambo da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kwata kwata yanzu ba mu san wannan waƙoƙi ba. Menene sa ba mu sani ba? Saboda sahabban manzon Allah ba su rawaito ba, ba su maimaita ba, sun shagalta wajen nakalto mai manzon Allah ya koya. Kawai in sun tashi tanka musu, sai dai su ba su amsa. Sai ya zamana mu ma muna da amsoshin da aka ba su, amma ba mu ma san me suka ce ba, saboda ba a gaya mana me suka ce din ba. Sahabbai sun kawai da kai aka ba su nakalto ba.
Gaskiya ne.
To wannan Manhaji shine ya kamata mu dinga bi, kada mu ringa taya ɓatattu aiki ba tare da mun san mun taya su ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Duk sanda aka ga irin wannan, a kawu da kai, a yi mataki na doka. Shine kamar kai a ƙashin kanka ka yi rahoton. Rahoton ɗin nan yana nufin ka sanar da hukumomin abin da kuma ainihin su masu ba da intanet, masu ba da data ɗin ga intanet, cewa ainihin wannan mutane sun yi wani abu na barna da ba za mu yadda ba, abu ne da an yi behaving ya saba hali da kyau, a toshe abin nan. Ka taimaka a hana abu, sannan kuma kai ka hana, ka toshe kallon abin, ka yi blocking. Sannan mataki na ƙarshe, ka lalata manufarsu na ɓata wa muminai rai. Ta yaya za ka lalata? Shine na kada ka bari abin ya yi gaba ta silanta, kada ka yi sharing.
Gaskiya.
Wannan shine abin da na yi tsokaci a rubutun da na yi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kuwa sun ji daɗin wannan lokaci, kuma tare da mu yanzu mutane da yawa suna tare da mu online.
Na'am.
Kuma sun ji wannan sako, muna godiya, Allah ya saka da
To ba da ina godiya, Allah ya saka wa ƴan uwa da alkhairi. Ina kuma taya mutane murna na wannan nasara da muka samu, don na gari da su kansu sun tsorata har sun fito sun ba da haƙuri.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Allah ya saka.
Masha Allah.
Amin, amin.
Sai ni malam.
Masha Allah.
Ina godiya.
Masha Allah. Masha Allah.
To Yan uwa, kun ji shehi hassasa.
Masha Allah.
Kaga duk waƙoƙin sa samu da suka yi raddi wa masu yin zambo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da su muna tare da su, mun ga su wato irin wanda ya wasu ya al-harithi, raddodin da Sanu yayi da babban da ya musu, muna tare da su a lisani ila'u aka fa inna abi wa walidahu wa irdi la irdu Muhammadin minkum biqa'u, duk waqa'u sunan duka waƙoƙin suke na bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, muna tare da su. Amma kuma a adabi ba za mu tsinci waƙoƙin wanda suka yi zamban babu su. Kaga kenan sahabbai ba su
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Point ɗin su.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Sosai. Saboda haka zan kira shi Malam Muhammad Inuwa a matsayin shi na wanda ya ɗan fi akan ita harkokin wannan Yarbawa ne, sai ya ɗan mana ta'aliki.
Masha Allah.
To duk da dai ya ɗan yi rashin wayar sa, ban sani ba ko Allah sa layukan nasa sun kowa da dai yana jin mu, da zai iya sa mana layin da za mu kai shi kai tsaye, domin ya yi losing ɗin wayan shi kwanan nan, ya yi losing ɗin wayan shi kwanan nan. Amma bara ina da layukan nashi, bara mu ga ko za mu sami wannan.
Okay.
To.
Ko kana da wani?
Layi?
Layi ko sai sa lambar nashi sai mu abu.
Ai wannan kawai nake da ita.
Ya nuna abin sha'awa ne, abin sha'awa ne a ce daga jiya zuwa yau ɗin nan wato an sami
An ce sun yi losing ɗin wajen fa followers 300,000.
Alhamdulillah.
Daga jiya
Wajen followers 300,000 daga jiya zuwa yau.
Sai sun fi 100,000, sai sun kai miliyan 3 ma. Ma kai miliyan 3 ma magoyan mabiyan nasa ai ba su kai ba.
Miliyan 3 ne dama. To amma yanzu kaga sun yi losing ɗin 300,000. A haka a haka dai insha Allah musulman suna guda abin zaka ga ana samun naƙasu sosai, din da daman ita jaridar intanet babban abin da yake ƙara ɗaga ta shine yawan followers.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa yana da kyau dukkan ƴan uwa a je a yi unfollowing ɗinta, a yi unlike. Ko da Facebook ɗin ba za su rufe pejin ba, kai dai ka yi naka aikin.
Ai dama babu ma wata hanya da nake ganin cewa ya kamata ma mutum ya bi a dai kwaman dai mutum irin mu wa hanyar da zai yaƙi wannan abun ai bata fi wannan ba.
Gaskiya ne.
Hanyar da zai yaƙa Yawwa, yayi reporting kuma ya shikenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma
Ko kana yin Facebook ba za ta wadatar ba.
kuma
Ma kawai.
Kuma ka san rigima suke da gwamnati dama. Suna rigima da gwamnati. To ƙarfin caɗin da muke yi, gwamnati zai sa ta daƙile wannan abin, duk da suna da right na su dinga yaɗa abubuwan da suka ga dama, amma gwamnati za ta ce suna tada tarzoma ne, don haka za su iya rufe fejin ko su sa a rufe fejin.
Eh, ƙwarai.
Gaskiya. Eh to ai dama da abin da da tarzoma kuma ai kaga ba shi da ma Abin nan ba shi da ba right ɗin da mutum zai yaɗa shi.
Shi yasa muke ta Kaga kamar gwamnati za ta jefi tsuntsu biyu ne da dutse guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Za ta yaƙe su kuma.
An same shi.
Bai samu ba, lambobin da yake hannuna duka ban same shi ba. Dama na san ya yi losing contact ɗinsa. To kwanan can an turo min da wata lamba kuma text message na duba.
Daman na
Saboda haka za mu iya ci gaba. Wannan shine ɗan ta'aliƙin mu akan wannan al'amari, wanda lallai mun yi jinjina ƙwarai ga ƴan uwa, wallahi sun ba da goyon baya. Amma da Allah masu tsinuwa ɗin nan, da Allah kar su tsaya iya tsinuwa, da Allah su ci gaba Da yawwa, a ci gaba da yin reporting, kada a tsaya iya tsinuwa.
A je a yi reporting. Gaskiya ne.
Saboda haka zan minimize. Ga Ashiru yana kira, ina ga yana so ya kasance tare da mu. Zan ɗan yi minimize, zan bashi link ɗin sai ya hau.
Na'am.
Ƴan uwa su ɗan dakace mu minti ɗaya. Ana jin mu ai ko?
Ana ji, ana ji.
Yawwa, to ga mu nan yanzu za mu dawo da Allah. Shi ma Muhammad Inuwan bara in sa mishi link ɗin, la'alla ko za mu abin nan, ko za mu yi dace, saboda gaskiya yana da kyau ya shigo ya wayar da mutane kai akan wannan al'amari. Ta biyu ita ce maganar shi tuban wannan. Ana tare. Insha Allah za mu gyara title ɗin, Allah da za a gyara. To ga Ashiru mun same shi daga ƙasar Egypt, Cairo kenan, wanda yake ɗalibi ne a jami'an Azhar, wanda yake karatun shi na shari'a akan a jami'an Azhar, digiri na biyu. Saboda haka magana ce ake akan Sahara Reporters ta farko. Abu na biyu kuma akwai wani bidiyo da shi Malam Abdullah Gadon Ƙaya ya saki, wanda ya ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. To farko dai muna yi akan na Sahara Reporters yanzu.
To a farko ina yi wa masu sauraro da kuma wanda suke kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Ina ga sai ka ɗan ƙaro sauti, ba a jin ka sosai.
Ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya baki ɗaya barka da zuwa da kuma fatan alkhairi.
Na'am.
To amma abin da ya shafi harkar Sahara Report abu ne wanda idan muka duba mu ga cewa akwai siyasa.
Dama na manta ban faɗa ba, shi Malam Ashiru kuma ɗan jarida ne.
Akwai siyasa a cikin wannan lamarin. Na farko dai za mu ga cewa an ɗauko lamarin ne ta yadda ake an san yadda musulman Najeriya, musamman 'yan arewa, kasancewar shugaban ƙasar Najeriya daga arewa yake, to an san yadda mazauna yankin arewa suke da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa suka yi amfani da wannan damar don su hargitsa ƙasar. Tunaninsu idan aka yi haka za a samu tashin hankali da faɗace-faɗace, musamman wanda zai koma na addini, na ƙabilanci. Ta idan aka samu wannan damar, za su samu damar su kuma wani samun Damar da za su nemi cewa sai sun balle daga Najeriya. Ɗaya kenan. Idan kuma ba su samu wannan damar ba, za su samu dama ta yadda za su ƙara rusa al'amura ko kuma abubuwan da ake so za a yi wa arewa na ci gaba. Za su yi ƙoƙarin suka cewa sun yi challenging ɗin wannan abubuwan ta yadda za su rikita harkokin lamuran. Ta nan kuma na uku kuma zai ba wa Yahuda ko kuma ƙasashen yamma damar shigowa Najeriya da su ba su biya musu bukatunsu, su ba su damar da za su biya bukatunsu, su kuma su yi ƙoƙarin wajen ƙara karya al'amuran da za su ci gaba da a ɓangaren musulunci da kuma ɓangaren ƙabilanci. To waɗannan abubuwan su ne abin da suke ƙunshe da magana mai Sahara Report. Saboda menene ya sawo? Ai ya ɗauko magana ne akan Nnamdi Kanu. Da can ai bai ɗauko wannan ba, ai an taɓa kama shi a lokacin da ya nuna cewa yana suka gwamnatin shi Buhari ɗin, ai an riƙe shi, an yi shari'arsu da shauransu. To a yanzu yana so ya fake da su 'yan ƙabilar Ibo ne, sai amfani da su ta yadda su za su tayar da rigima ko kuma mu mu tayar da rigima. To sai su kuma Yarbawan sai su zame. Idan suka zame, sai su ban mu da 'yan Ibo mu faɗa a tsakaninmu. Idan muka yi faɗa a tsakaninmu, su kuma a ɓangare ɗaya kuma sai su nemi cewa za su ɓalle. Saboda haka duk abin da yake ƙarƙashin wannan ba wai yayi ne don ya cunkusa ya nuna ɓatancinsa ga musulunci ba, ba musulunci yake nufi ba ko wani abu, a'a, manufa ce ta siyasa a ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine abin da yake faruwa. To kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya fahimtar da al'umma na Najeriya da musamman na arewacin Najeriya suka fahimci makircinsa, ba su yi ƙoƙarin cewa za a tayar da hankali don wani abin da zai hargitsa ƙasar ta Najeriya ba. Saboda an san yanzu idan aka ce an hargitsa abubuwa, ta iya yiwa iya cewa to sojoji su karɓi mulki. Idan sojoji suka karɓi mulki, to daga baya za a zo a iya cewa za a shirya demokuraɗiyya. Idan aka abubuwa suka rikice, za a sake sabon zaɓe. Idan aka sake sabon zaɓe, to za su sake nuna cewa lallai su za a ba wa mulki, saboda a yanzu suna ganin cewa kamar mulki zai kubce daga hannun su 'yan kudu, arewa ne za su sake tsayar da ɗan takara. To waɗannan abubuwan shine duk abubuwan da yake tayar musu da hankali, dalilin da yasa suke ta kunna irin waɗannan fitintunu, ba don komai ba don su gani cewa a tawatsi kowa ya rasa. Wannan shine manufar tasu akan abin da ya shafi mai Sahara Report. Amma wani mataki ya kamata shine mu ɗauka, kamar yadda mai jawabi ya faɗa kafin na zo, a matsayin cewa zamanin jahiliya mun ji abubuwan da kafirai mushrikai suka ringa gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In banda abin da muka ji na Qur'ani, ina cikin suratul Nur ne ko, wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Zan iya cewa ba za mu ji wani nasar ko wani asari da musulunci muka same shi a cikin tarihi wanda suka bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in banda wannan ma kuma Allah ya kashi a hikaya kuma ya kore shi a matsayin dan a ƙara tabbatar da mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen abin da ya kamata ba mu daina yaɗa irin lafuza da aka yi amfani da su akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan komai ba. Duk wanda yake jin irin wannan lafazin zai ji zuciyar shi tana ɗarsuwa, tana samun wani rashin lafiya da rashin jin daɗi. Abin da ya kamata za mu yi amfani da shi a nan wajen shine cewa mu yi ƙoƙari wajen difa'i, wajen karewa, mu ƙara ƙoƙari wajen yaɗa rubuce-rubuce akan tarihi da halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan ya kamata za mu ringa fito da su don a ƙara sanin cewa yaya manzon Allah yake, yaya rayuwarsa take. Su kuma waɗanda suke sukarsa sai mu bar su da Allah. Idan zan iya tuna kissar Abdulmuttalib ne, ina jin lokacin da Abraha ya turo za a rushe Ka'aba, me ya a lokacin? Ya ce ni dai shanuna ka bani shanuna. Yau ni shanuna ka bani. Yace a wajensa bayan ya kama wasu shanu ya ce to ka bani shanuna. Sai yake mamaki, kai ta shanu kake yi, ba za ka yi kishin ɗakin da zan zo na rushe muku ba? Sai ce a'a, wannan ɗakin da kake gani fa inna lahu rabbun yahmihi, yana da ubangijin wanda Zai kare shi. Kuma madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul fili: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Aka gama da kissar su gaba ɗaya. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da menene? Ya nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Duk abin da za su faɗa, duk su je su zo, yana da Allah shine zai isar masa a duk abubuwan da za su faɗa. Mu dai abin da za mu ringa ƙoƙari cewa shine mu ringa faɗo halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ƙara mana sansa, wanda zai ƙara sa mana ganin girmansa, wanda zai ƙara sa mana ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da nake gani akan Sahara Report, wanda idan a kan maudu'in da na yi magana akan daidai, kafin kuma a zo maudu'i na biyu na maganar shi Abdullah Gadon Kaya.
To, alhamdulillah, yan uwa, kun ji dogon ta'aliki daga ɗan uwa Malam Ashir Sadauki, wanda ma'aikaci ne na gidan jaridar Muryar Afirka daga birnin Alkahira. Ina ga in ban manta ba haka sunan gidan rediyon yake. Ɗan jarida ne a wannan gida, kuma masani ne na harkokin siyasa, musamman Gabas ta Tsakiya da kuma nan yankunan mu na Afirka nan, wato su Najeriya da abin da ya makusanci Najeriya. A kwanan nan za ku ga wata hira da babban gidan TV na Misira suka yi da shi a kan harkokin matsalolin tsaro, musamman da kidnapping da ake yi na ɗalibai, wanda mun sassaka ta a pejin mu. Da haka wannan ta'aliki ne yayi, meye abin da ke ɓoye a cikin manufa ta wannan posting ɗin kenan. Kaga abin da ya nuna mana, ba wai direct ana nufin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, a'a, su dai suna ganin ta wannan ne za su biyo su cimma manufarsu ta hargitsa Najeriya, yadda in ta hargitse suna ganin bayan hargitse wannan manufarsu za ta cimma. To kuma da ke yadda ya faɗa ɗin, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, to gashi sai ya zamana abun kuma ya juye musu, ya zamana su ne suka dawo dole sai da suka ba da haƙuri. Mu kuma mutanen mu cikin nutsuwa, silently, ba tare da an tada hankali ba, ba tare da an yi rigingimu ba, an bi hanyar da ta dace ta lumana ta zaman lafiya wajen yaƙi da wannan abun. Gashi yanzu su ne suke cikin damuwa, har ta kai sun ga abun nan fa ba zai yi ba, sun dawo sun ba da haƙuri. Su gidan talabijin, gidan jaridan da suka saka abin, bari ma suna ƙoƙarin ɗaukewa kansu laifin, suna cewa ba fa laifin su ba ne, ga wanda yayi. Amma tare da haka mutanen mu suna ai mu muka fara gani kun saka, saboda haka ba ruwan mu, za mu ci gaba da unliking, za mu ci gaba da unfollowing, sannan za mu ci gaba da yin reporting ɗinku insha Allah, kuma mun bar ku kenan har abada. Wannan shine dama mun nemi Muhammad Inuwa ya mana ta'aliki, to kuma da taimakon Allah sai gashi a ɗan uwa Malam Ashir daga birnin Alkahira ya zo ya mana wannan ta'aliki shafi jami'i mali. Da haka za mu shiga topic na biyu. Topic na biyu shine kowa ya san yadda aka tada ƙura a wannan saha ta social media daga waccan Juma'ar, wannan Juma'ar zuwa jiya kenan. Aka tada ƙura ta ko'ina cikin ƙasan nan da wajen ƙasan nan, tun daga can su inda suke Azahar ɗin Cairo, jami'an Azahar ɗin, tun daga can har kawo nan Najeriya da shauran ƙasashe, aka tada hayaniya sakamakon wasu kalamai na ɓatanci da Malam Abdallah Gadon Ƙaya yayi wa janabin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, wato babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa kenan a Abuja. Maganganun an riga da an ji su. Mafi muni a cikin duk maganganun shine a ce kana taimakawa masu taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce wai kana taimaka musu. Ba a taɓa yi ba a Kano ko wajen Kano, sai an tsince ka kana bawa wa'annan gudunmawa, masu kuma ƙoƙarin bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya kana musu bita da kulli. Ni dai a nawa ganin, ban san a naku ganin ba, ni a nawa ganin babu wani wato tuhuma da za ka yi wa musulmi mafi tashin hankali duniya da lahira kamar ka mishi wannan tuhumar, ka ce yana bawa makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, ko masu cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko masu taɓa mutunci na janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai musulmi yana ba su kariya. To ina ga ka gama Masa tuhuma. Bayan wannan ba wata tuhuma da za ka yi mai da tafi wannan. So da haka an tada ƙura sosai, ƙura ta tashi ƙwarai da gaske, wanda mu kanmu hankalin mu ya tashi sosai. Mun zo kuma mun gabatar da karatuka, su Sayyidi Abul Fati, su Sayyidi Junaid Bauchi da shauran 'yan uwa daga ko ina sun tashi sun yi magana, sun nuna rashin goyon bayan su. Wannan wanda suka yi a zahiri kenan. Akwai wanda suka yi a ɓoye, wanda direct suka dinga neman shi yau, wanda Sayyidi Munir Adam Koza ya yi shi ma jawabi. Sannan kuma akwai wanda direct suka dinga neman shi, wato Abdallah Gadon Ƙaya ɗin kenan, direct suka neme shi kan matsalan, ma'ana ta hanyar yi mishi waya suka neme shi, suka nuna mishi wannan abun ba mu ji daɗin shi ba, wannan abun ba daidai ba ne ba. Kamar Sayyidi Munir Koza ya mishi waya yana so ya yi magana da shi, duk da dai maganar shi Abdallah Gadon Ƙaya yaƙi. To akwai wanda kuma suka nemi abin ta hanyar shari'a. Daga jiya zuwa yau babu abin da ba a gama ba na harkar shari'a, lauyoyi da wallahi daga kome, ɗaukan bayanai da kome, wallahi daga jiya zuwa an yi. Kuma abin da zai ba da mamaki, ba daga ɓangare ɗaya ba, ɓangarori daban-daban. Kano na nasu, Bauchi suna nasu, daga Maraɗi suna yi. Akwai wanda suka ba da cewa ga tukuici ya fito da wannan audio da ya ce yana da suna professor, in ba haka ba za su maka shi a kotu. Ba zan manta shugaban matasa na majalisar shura ta ɗariƙar Tijaniya, a Sayyidi Arabi, tuni sun yi magana da lauyoyi, sun karɓi wa'annan bidiyoyi, sun fara bitar su, za su shigar da ƙara. Akwai Sayyidi Almahadi Abubakar Umar, su ma haka. Sayyidi Abul Fati jiya ya sa ni wani assignment akan abin, lauyoyi sun bashi wani assignment cewa ga abin da zai, ni kuma ya dora mun. Ni kuma ba zan manta da gudunmuwar da ɗan uwa ya bani ba, wato Mala Sayyidi Abdallah Gadon Kaya. Shi ɗan uwana Mala Ashir ya san shi, wanda mun yi legal da shi diploma, wanda a Gadon Kaya yake, ba shi Abdallah ɗin ba, shi ma sunansa Abdallah. So da haka ya ba mu gudunmuwa ƙwarai wajen samo wasu bayanai da ake nema dangane da yadda za a kafa shari'ar nan. Sannan ba za mu manta da shi Shehu Shehu mai hula, wato Shehi Shehi kenan, a wanda ya shi ya nemi cewar wannan abin da kai publicly kai, wato a fili ka fito kai, da haka ka fito fili ka janye abin nan. Ba zai yiwu ni da kai mu tattauna a ce wai ka janye shi wai ni da kai, to ni kadai na ji. A yadda ka fito a duniya ka faɗa wa duniya cewa ga yadda abin yake, to ka fito duniya ta ji. To a shi wannan bawan Allah Abdallah Gadon Kaya ya fito ya yi wani ɗan takaitaccen bidiyo wanda za mu ɗan sa koda na minti 1, sai in koma gurin shi Malam Ashir ya ɗan yi ta'aliki a kai, da sannan mu koma wajen Malam Ibrahim da Sharif su yi magana akan tasirin media. Wannan shine bidiyon, bara mu ɗan ji na minti 1.
Cewa ya yi ba daidai ba. Wani abin da yake faruwa a Kano, cin mutunci Annabi sallallahu da aka yi da kuma sabon manzo Allah sallallahu alaihi, mun taɓa shiga tashi hankali a rayuwar mu irin
Ai ana ji ko?
Ana ji.
Haɗin kan nan shi ya ja mana. Ba ƙungiya guda ɗaya ba ce ta haɗu aka yi wannan aiki. Da haɗin kanmu da taruwar mu gaba ɗaya da ƙungiyoyin mu gabaki ɗaya aka haɗu da taimakon Allah aka ci nasara, ana ta fafata, ana gwagwarmaya, ba amma kai ga ƙarshe ba. Amma na lura kamar yanzu abubuwan da suke faruwa a ainihin wato a social media na maganganu da ake ta yi, kamar an canja, wato an tashi mutane daga abin da ake kai, an ɗora su akan wata manufa ta daban. Kuma ina jin tsoron kada wayi gari wato akan wani abun aka zo kuma a ɗora mu, an tashi mu a can abu mu dawo da ba zan manta ba da maganar da ɗaya daga cikin shehunai a wannan gari namu na Kano mai albarka, na Shehu Shehu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ko jagorori a garin Tijjaniya, ya kira da yake gaya mu cewa wannan al'amari kar mu yi fasakaci, zo mu bari a tashe mu daga kan manufar abin da muke kai, a zo a ɗora mu wani abu daban, faɗa tsakanin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ko a maida mu faɗa tsakanin malami kaza da malami kaza, jama'ar wani da jama'ar wani da sauransu. To idan ba mun yi da gaske ba, wallahi idan kun lura da abubuwan da suke gaba gudana yanzu, gaba ɗaya an ɗauke mutane daga kan me ya kamata mu ci gaba da yi, da rubuce-rubucen da muke da maganganun da muke. Ya kamata yanzu a ce muna nan muna ta yi ne akan lalle kare martabar manzon Allah nan da kare darajarsa, kuma lalle mu tabbatar kada a bari.
Mana alkhairi. Amma in kun lura, wallahi za a tashe mu daga kan abin da muke kai ko abin da muke ƙoƙarin mu tabbatar, a zo a bar mu muna ta faɗace faɗace da juna, kuma a gefe a zo ana kallon mu ana dariya, ana cewa ai wani yana faɗa da wani, wani suna faɗa da wani da sauransu. Wanda wannan kuma wallahi ba shi ba ne manufar, wallahi ba shi ba ne manufar. Fatan mu yan uwa ya kamata su fahimta, musamman almajirai da samari matasa masu posting da rubuce-rubuce a social media, a daina haɗa wuri, a daina kulle-kulle, a daina maganganu waɗanda ba su dace ba. A je a ɗauko maganar malam wani a yanke, a jona da ta malam wani a yanke, a haɗa maganar wani da yanke, ana ta haɗa mabiya faɗa, ana ta ƙoƙarin haɗa kawukan malamai, a haɗa su faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata ku sani cewa duk malaman da kuke gani na ƙungiyoyin nan, wallahi malam, akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke haɗuwa, suna haɗuwa, akwai inda za su yi meeting, akwai inda za su tattauna, akwai matsalar da za ta taso, dole ne sai mun haɗu ga baki ɗayan mu. Ina son ka, baka so na, kana so na, bana son ka, dole sai mun haɗu. So haɗuwar mu mu tafi ɗin nan, mu je mu cimma biyan buƙata, shi kuma da alkhairi, akan kuma mu zo mu bari a zo a yi amfani da damar da ake da ita na ainihin wato wannan social media, a zo a raba kawukan mu kuma a tashe mu daga kan manufar da muke ciki. Sannan abu na ƙarshe, ya kamata mu kyautata junan mu zato, mu kyautata junan mu zato. Duk wani malami da ke da'awa, ke karantarwa, insha Allah ta'ala muna kyautata masa zato, muna kyautata junan mu zato cewa mutum ba zai yi mummunan nufi ga ɗan uwansa ko ya nufi wulaƙanta shi ko ya tozarta shi ko ya ci mutuncinsa ba, abinsa ma bai zai albarka ba. Dan dukkan mu gaba ɗaya a cikin muke kurakurai da laifuffuka. Zan iya laifi, za ka iya laifi, wancan zai iya laifi, wancan za su iya laifi, kowa ma zai iya laifi. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk wani adam da ka sani mai kuskure ne, kuma mai kuskure yakan iya kuskure ya tuba. Mafi alkhairi, annabi ya ce ya kuskure ya tuba, ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. So ina so yan uwa mu kai zukatan mu nesa.
To an ji a taƙaice, kamar yadda muka ce, bidiyo ne na minti 10, amma dai saƙon a farko ya ba da haƙuri, ya nemi a yi haƙuri kaza kaza.
Kada mu tashi daga
To yanzu za mu fara da Malam Ashir. Duk da ana dai da buƙatar sautin gurinka ya zama ya ɗan ƙaru fiye da na ɗazu, ko volume za ka ƙara ko kuma earpiece ɗin da akwai a kusa, domin maganganun suna da muhimmanci sosai. Ka ji Malam Abdallah yadda ya fito, to me kake kallo dangane da al'amarin?
Eh, jawabin Abdallah da na fuskanta yanzu wanda yake magana a kai, magana ce wadda a koda yaushe shi Abdallah yana da wani abu guda ɗaya. Na farko, mutum ne shi wanda idan ya ga mutane baya iya kame bakinsa, ma'ana mutum ne wanda mutane suna ba shi tsoro, suna yi masa kwarjini. Ana ji na? Ana ji na?
Ana jin ka.
Okay. Na'am. A dan sakan ɗaya zan sa earpiece. Ko na sa earpiece
Yawwa, dan sa earpiece ɗin, ina ga zai ɗan fi.
Muna jin ka.
Na'am. Ana ji na yanzu?
Ana jin ka, ana jin ka.
Na'am. Abdallah mutum ne wanda idan ya kasance cewa
Eh, ana jin ka.
Ya ga al'umma a gabansa da yawa, to baya iya kame bakinsa, bai iya sanin yadda zai magana a gaban mutane da yawa ba da mutane kaɗan. Mutane suna yawan tsorata shi. Saboda ni na zauna da shi, na fahimce shi lokacin da ya zo nan Cairo. Yawa, mun yi magana da shi, ko na ce mun yi hira da shi, mun tattauna shi da shi. Saboda haka na fuskanci wannan. Sannan kuma wani abun mamaki da zai bani mamaki shine a nan wajen shine cewa yana da mutum ne wanda yake da kamar fuska biyu a maganganunsa ko kuma a mu'amalarsa. Yawwa. A gaskiya akwai duniyanci a tafiyar hanyar matafiyarsa. Ma'ana cewa yana da son ya burge masu kuɗi ko wani abu. Saboda ni na ga wannan, nima wannan alama ni ma na ganta akan kaina a nan lokacin da ya zo nan Cairo. Na uku kuma, Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah yake gaya mana sifar munafiki a ruwayar da ta zo da ma'ana yana bayyana sifa guda uku. Na farko, idan hadasa kazaba, idan yayi zance ya ƙarya. Idan haddasa kazaba, idan ya zance ya ƙarya. To a nan wajen, a wannan jawabin da Abdallah ya fitar na yanzu, akwai ƙarya a cikinsa. Maganar da yake faɗa ta bakinsa ba ita ce a cikin zuciyarsa ba. Tsoro ya ji na cewa za a shiga cikin tarko na shari'a tsakanin shi da shi. Idan kuma an shiga tarko na shari'a da tsakanin ɓangaren Malam Ibrahim Makari ko magoya bayansa, sauran malaman Izala ba za su goya wa Abdallah goyon baya ba. Ba don komai wannan katobarar ba ita ce irin da ta farko ba. Ya taɓa yin irin wannan da gwamnan Kano, Gwamna Ganduje, a lokacin zaɓe, kusan zaɓe, ya taɓa irin wannan maganar. Malam Abdul Wahab shine wanda yake Abdallah a wajen gwamna ɗin.
Wato har yanzu sautin baya fitowa sosai, kuma gashi bayanan suna da muhimmanci, domin kai ka ga kun haɗu da shi, ka yi mu'amala da shi, ka san shi sosai.
Eh, ina cewa Abdallah ya taɓa irin wannan jawabin katobarar kan Gwamna Ganduje. Saboda haka Malam Abdul Wahab shi na Gadon Ƙaya ɗin nan shine wanda ya cece shi a kan Ganduje a lokacin zaɓe. To saboda haka irin wannan abubuwan, maganar da ya faɗa a yanzu ba ya faɗe ta ba ne ba har zuciyarsa. Magana ce wanda ya faɗe ta yana tsoron za a kuma sauran malaman Izala ba za su goya masa baya ba. Saboda menene? Abinda ya faɗa a kan Malam Ibrahim Makari, ka ce wai mutum kana da waya da jawabai nasa, ma'ana cewa wanda yake goyon bayan masu sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko za ka nuna mutum kiyayya a matsayinsa kana ɗaukar sa ɗan bid'a tunda ba hanyar kuɗai ba, to bai kamata ka faɗi irin waɗannan maganganun ba. Saboda menene? Idan ka ce kana da evidence, to ka kawo wannan evidence ɗin wanda za ka kare kanka da su. Tabbas idan Abdullah ya yana da evidence ɗin da zai kare kansa da su, to wallahi ba zai yarda ya ce wai zai fito ya yi magana wai har ya yi magana da shehi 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 ya ce masa bai kamata a ɗauke tunani daga kan abin da ainihin makasudin abin da ake magana a kansa ba a juye. To wane ne ya ɗauke tunanin Abdallah daga kan maganar makasudin da ake yi na yaƙi da Abdul Jabbaru? Wane ne ya shigo da maganar da za ta ɗauke wannan tunanin in ba shi Abdallah ba, in ba ɓangaren su malaman Izala ba?
Shi ne ya shigo da ita. Shi ne ya shigo da ita wallahi.
Har menene da za su shigo da wata magana da za su ɗauke a kan makasudin yaƙi da abin nan mummunan aƙidu na Abdul Jabbaru akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko akan sahabbai? Kuma me yasa ni abin da yake bani mamaki, Malam Ibrahim Makari ya yi faɗi lafazai kusan guda biyar akan Abdul Jabbaru. Me isa wai suka ce wai suka fake da kalmar jahilci? Ya faɗa masa cewa zindiki ne, ya faɗa ya ce kaba'ira ce, ya faɗa ya ce wannan abu da ake fasikanci ne, sannan kuma ya ce jahilci ne. To amma me isa duk ba a yi amfani da sauran waɗannan lafuzan ba? Sai kawai magana jahilci. To ba magana jahilci ba ne ba.
Sai aka ɗau ƙwaya ɗaya.
Annabi ne sallallahu alaihi wasallam isa yake wannan kato bar shi Abdul Jabbar. Shi ya jahilci ai ba zai haka ba. Wanda ya san
Gaskiya ne.
Da gaske ai ba zai wannan ba. Ko da jahilci a cikin lamarin. Kuma shi Abdullah a maganarsa, a jawabin da ya fitar a yanzu, nunawa yake yi fa neman sa aka yi da yayi wannan jawabi, shehi ne ya neme shi wannan jawabi a matsayin cewa malaman su akwai yana a cikin jawabin yana magana cewa su saɓanin da ake da shi, amma da akwai abin da yake haɗa su. Lokacin da ya wannan hukumar ai da sai ya faɗa, amma ai kullum magana malaman bid'a. A nan lokacin da ya Cairo, ina jin ni ne na farko wanda na fara taɓo masa da wannan magana tun lokacin ba amma fara magana ta a shirya muƙabala da Abdul Jabbaru ba. Ni na fara maganar akan cewa gwamnatin jihar Neja wani ya fito ya soki sahabbai, ta rufe masallacinsa da sauransu. Shin Malaman Kano su ba su da irin wannan haɗin kan ko kuma ƙoƙari da suke yi su ga cewa sun dakatar da Abdul Jabbaru a lokacin da yake irin wannan katobarar. Sai yake nuna mu yake cewa a lokacin suna yi, malaman Kano suna yi, su ma ɓangaren malaman 'yan biɗa su ma suna yi. Saboda haka a koda yaushe babu wata rufunawa a kan zuciyar ɗan izala dangane da ɓangaren abin da ya shafi sufaye ko 'yan ɗariƙa. Idan ka ga ɗan izala ya sallama maka akan lamari, to ya san ɗayan biyu, in ma dai zai kunyata, saboda shi kullum ƙoƙari yake yi ya ga cewa ya burge magoya baya, ya samu magoya baya. Shi ɗan izala addininsa kamar kamfani ne. Kamfani a koda yaushe shi kawai yana kallon ya kwastoma zai ji daɗi, abin da yake yi kenan, yadda kwastoma zai ji daɗi, ba wai yadda zai burge ma'ana neman kusanci wajen Ubangiji ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka mataki da ya kamata a ce a ɗauka a kansa yana da kyau ya zamto cewa an ɗauki wannan mataki ba don komai ba, don ya zamo izina ga waɗanda za su zo a baya.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wa idan magana ta zo a matsayin Malam Ibrahim Makari dan ya yi jawabi akan wannan, ya faɗi magana ne fa a matsayin cewa fahimtar da yake da ita kuma ra'ayinsa, kuma ya faɗi wannan magana a matsayin cewa ya yaba wa waɗanda suka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ni kaina tun kafin Malam Ibrahim Makari ya yi wannan maganar, mun zauna da akwai waɗanda muka zauna da su, akwai Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, mun zauna da shi kafin ma Malam Ibrahim ya wannan magana, muka tattauna muke cewa akwai abin da ya faru a lokacin yin wannan muƙabala. Muna kyautata zaton Malam Abdul Jabbaru zai iya sauka daga kan ra'ayinsa da a ce an yi amfani da usulubin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Na'am.
To amma da aka zo yin muƙabala sai ake ƙoƙarin yawa, sai ake ƙoƙarin cewa menene kawai ƙure shi ake so a yi, ba wai a ɗauko hannunsa daga kan ɓata a da shi kan daidai ba, kawai ƙure shi ake so a yi, shine kawai manufar.
Wal mau'izatil hasana.
Kuma na biyu, kowanne so yake ga cewa shi ne ya samu fulfula, har sai ta kai ta kawo idan kana daga cikin waɗanda kuka yi debate da Abdul Jabbaru, sai kai ta kawo yau kana gudanar da lacca a wuri masallaci kaza, gobe kana gudanar da lacca a masallaci kaza, gobe kana gari kaza, jibi kana gari kaza, wai kai kayi a muƙabala da Abdul Jabbaru. Ba harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba harka ce da za a yi siyasa da ita ba, ba harka ce wanda za ka yi ta dan ka nemi suna ba, harka ce wanda ke abu ne wanda ke wajibi a kanka ka yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, kada ka san cewa shi ne wanda ya zo tsamo ka daga duhun ɓata ya saka ka zuwa ga.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka ba ka neman sakamako a wajen ɗan adam ko kuma ka nemi suna da shi.
Gaskiya ne.
Ana ƙoƙari kake a koda yaushe ka nemi yardar Allah Maɗaukakin sarki.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shi ne abin da ya cewa aka sauka a kansa. Dole a kira abin nan ɗin lamarin a matsayin propaganda. Yawwa, to saboda haka ni abin da nake yayin gani a cikin maganar jawabin Abdallah, jawabi ne wanda yake kawai ya ji tsoro.
Gaskiya ne.
Idan da da gaske ko maganar sunna kake ƙoƙarin kake karewa, ba za ka ja baya ba. Yawwa, tunda ka san akan daidai kake, kuma abin da ka faɗa kana da hujjoji a kai.
Gaskiya ne.
Tunda kana da hujjoji a kai, kada ka ji tsoron kowa.
Kuma kana da audiyoyi, kana da evidence.
Yawwa, kana da audiyoyi, evidence ne.
Ƙwarai.
Kuma wannan idan ka yi ka fito da shi, abu ne wanda zaka ƙara nuna mana yadda sai mu kyamaci Malam Ibrahim Makari, sai mu kyamace shi mu ce ashe abin da yake ba Allah yake ba, abin da yake yana yi ne a Musa, me ake cewa Musa a baki Fir'auna a zuci.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Da sai mu kallace shi wannan mu kyamace shi.
Gaskiya ne.
Mu idan kai mana ka fito mana da wannan audio, ka taimaka mana.
Gaskiya ne.
Kowane ne aka ce yana goyon makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za mu nisance shi komai kusancinsa da mu, komai abin da komai alakarsa, kowane ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wannan abin da ya kamata ya mana kenan. Mu in ya fito mana da shi ya taimaka mana.
Gaskiya ne.
Idan kuma bai fito da shi ba, a matsayin ya tsaya aka kawai ya janye maganarsa, mu za mu iya cewa Allah ya isa.
Gaskiya.
Ba dan komai ba, ya zo ya saka mana, ya shigo mana da shubha a cikin addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne maganar ka, Malam Hadi.
Ana ji na?
Ana jin ka. Ana jin ka.
Yauwa, service ɗin ana ɗan yawo.
Yawwa, to shine abin da nake gani. Iya.
Sosai, ai wannan bai kamata a ce wai yayi shiru, ya fito da bidiyon.
Shine daidai, shine hujja. Yawa, ya fito da shi ya kuma bayyana mana cewa ga inda ya samu kuma ga
Ya fito da su ƙwarai, ba wani batun a rufa wa malami asiri, wai a bar abin dan a rufa mishi asiri, ba wannan maganar, gaskiya ne.
Ba hujja Babu wannan maganar, babu wannan maganar.
In dai da gasken ne akwai audio.
Yawa, ya fito da shi, in ya fito da shi shikenan. Saboda abin da ke faɗa, Maganganu kullum burinka maganar ka a matsayin masallacin Abuja, kuma menene in Allah kake nufi da manzon Allah, gaskiya kuma kake nufi, menene in ba so kake wai ka haɗa mutum kana wai magana kake wai sarkin musulmi a ya kamata a yi maganin irin waɗannan, kana ƙoƙarin ka kulla masa wai rikici a matsayin ka san sarkin musulmi yana goyon bayan ku a matsayin ku ɗan izala, shi kake ka kamo maganar sarkin musulmi har kake ƙoƙari kaza kaza.
gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Ai sai ka fara fito da hujjar da kake da ita ne na wannan abu, in dai gaskiya kake nufi, ba so kake ka kullo wata fitina ba. To mun sani kuma cewa ita fitina a kwance take. Allah ya la'anci wanda yake tayar da fitina, Allah ya la'anci shi ko shi waye. Sannan kuma yanzu aya ta ƙara bayyana, Allah ya daɗa kunyata shi, ya daɗa tozarta shi, sannan kuma girman sa idan al'umma ya daɗa raguwa, waɗanda ba san kowa ya shi ba ne ba su fahimtar gashi. Ga yadda shi Malam Ibrahim Makari yake faɗa cewa zaki sahabbai kaba'ira ne, shi kuma ya ce wai ya ce ba kaba'ira ba ne ba. Wai a wannan jawabin da ya fito yanzu yana magana cewa wai ana yanke bidiyo ana har haɗa magana. To ai kowa maganarsa ce aka faɗa. Malam Ibrahim Makari ya yi magana ne na minti 18 ko ƙasa da haka. To duk wannan maganganun da ya faɗa su ne dai, kai ma kuma maganganun da ka faɗa su ne dai, ba a yi maka ƙari ba. Yau inda ƙari aka yi maka ne to sai ka ce an maka ƙari. To maganar yankewa da kake, to asalin magana tana nan wacce take, idan mutum yana kokonto sai ya koma asalin magana. Kaga a nan ma ya ƙara yin wata ƙaryar. Yawwa, saboda haka maƙaryaci
Gaskiya ne.
Yawwa, maƙaryaci ne. Yawwa, wannan shi ne kawai Fahimce shi maƙaryaci.
Gaskiya ne. Shine ƙarshen magana.
Insha Allah rabbil alamin, sharrin sa zai koma kansa, ƙaryarsa za ta koma kansa, duk munafuncin sa zai koma kansa.
Alhamdulillah, amin. Alhamdulillah, amin ya rabbi. To yan uwa, an ji ta'aliki daga bakin a Malam Ashiru Sadauki, a ɗalibi a jami'an Azhar wanda yake digiri mataki na biyu, kuma ma'aikacin jaridan Muryan Afirka daga birnin Alkahira, wanda ya yi mana maganganu guda biyu: magana akan Sahara Reporters a matsayinsa na ɗan jarida, sannan kuma magana akan wannan dambarwa da ake ta Abdallah Gadon Kaya a matsayinsa na wato yana yin takhassusi a ɓangaren ilimin usulul fiqhi. Da haka ya faɗi wanda wannan wujaha da ya bayar, Allah ya sani da ni ban hange ta ba akan jawabin da na kalli jawabin kawai na kalle shi ina ganin cewa kaman wato social media da aka yaɗa abubuwa aka nuna ba a goyi bayan Abdallah Gadon, wannan yayi tasiri ya sa ya fito. Illa iyaka sai gashi yanzu ya fito mana da wato wasu bayanai ɓoyayyu. Na farko dai ya mai da hankalinmu kan cewa wace irin tuhuma ne, wani irin tuhuma ne Malam Abdallah Gadon Kaya yake wa Profesa Makari. Shin tuhuma ce wadda da an zo an yi irin wannan bidiyon shikenan an bar maganar ta wuce, abu ya wuce, ko kuwa sai ya da mu cewa ai ba irin wannan tuhumar wace tuhuma ce fa kace kana da evidence na audios wanda Malam Makari, wanda jagora ne na ƙasa, profesa jagora ne na al'ummar ƙasa, ka ce kana tuhuman shi da ba da goyon baya. Wannan ai zindiƙanci ka tuhume shi da shi, ba da goyon baya a ɓoye ga masu yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ka tuhume shi da zindiƙa, domin wannan ai kafirci ne, ba da goyon baya ga masu yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kafirci ne. To in kana yi a ɓoye sai a ce zindiƙanci. To kaga ka tuhume shi da zindiƙanci, kuma yanzu kawai ka fito ka janye, ka ce ka janye, wai za a ɗauke hankalinmu daga wani guri. Malam Abdallah, kai ka ɗauke hankalinmu daga wani guri, kai ka zo ka taso da wannan maganar. Kuma yanzu fito da wannan odiyoyin ai taimako ne, za ka taimaki al'ummar musulmi daga wanda ba musulmi ba ya dinga jagorancin su sallah. Tunda wannan abin da ka tuhume shi da shi, ka tuhume shi da abin da yake wato fita ne daga musulunci, to kuma limami ne na ƙasa na al'umma. Don haka fito da shi zai tabbatar sai a ɗau mataki yadda kake so a cire shi ɗin, sai a cire shi daga abin in ya inganta kana da audios ɗin. Amma wannan abin da ka fito ka yi, kamar yadda Malam Ashir ya bayyana, ya nuna mana cewar maƙaryaci Ne kai shine conclusion. Ƙarya ne wannan abun, ƙage ka mishi. Kuma dai a iya cewa kamar kishin kishin din cewa za a tafi kotun nan da kuma barazanan ƙarshe da tattaunawan da kuka yi da shehi shehi ƙarshe, akwai wasu abubuwa da suka sa ya zama da dole ka fito ka yi wannan audio dan ka tseraci mutuncinka. Kuma da kace ana yanka audio, kamar yadda Malam Ashir ya faɗa, ya ce yanka bidiyo da ake haɗa videos ba wani abu ba ne ba. An haɗa videos ne ana yin comparing da abin da ka faɗa da abin da ya faɗa. Ka ce ba kabira ba, ya ce wai zagin sabai ba kaba'ira ba ne, aka ɗauko wani bidiyon sa a shi kuma yana cewa zagin sabai kabira ne, babban kabira. Kaga yadda Malam Ashir ya ma conclusion, natijar da ta fita tsakanin wancan bidiyo naka na minti 8 da wannan bidiyo naka na minti 10, in an haɗa su natijar za ta fito maƙaryaci ne kai, shine kawai zance. Malam Ibrahim, me zaka ce dangane da al'amarin? Ka ji ta'aliƙin Malam Ashir ko kana da ta cewa?
Ni kenan?
Eh, kai ba.
Ka san ku 'yan Arabic akwai wani karin magana da kuke faɗa a cikin Larabci ko? Ne ake
Na.
Mala Ashir ya su
Me ake cewa? Kada juhaizatu qawli kulli khadibi.
Yawa.
Gaskiya ne.
In yi da shi Malam Ashir ai da ya tashi ya yi irin abin da abin Sharif ya ce gadiru sabita wa kabirata illa ahsa. Malam Ashir ya faɗi abubuwa.
Gaskiya ne.
A hankali. Kamar maganar
Ina ga ko ka sa iya bis ne sai di Malam Ibrahim?
Ba iya bis ba a ji na ne?
Ba iya bis. To ina ga Ashiru ko naka zaka cire.
Ba a ji na ne?
Na cire nawa.
Eh, akwai wani dan ku da na ji tana yi. Ka cire iya bis? Ka cire, to bara in cire na. Tana wajen Sharif Albani, bara mu
Sai dai Malam Ibrahim ba a jin su sosai.
Tana mana wani.
Okay, ba a ji na?
Yawa, yanzu ana
Yawa, yanzu muna jin ka.
Yawa, to abinda nake faɗa kenan. Eh, nace abinda Malam Ashir ya faɗa akwai ni ma da ƴan abubuwan da ƙwaƙwalwa ta a kai. A musamman magana ta tuba. Wannan ce da ya yi tsakani abun
Na'am.
kan da na da za ta iya zuwa ta afku. Shi yanayin ma magana da yake faɗa, yanayin
Yawwa.
bayan za ka ƙara fahimta. Ina fatan ana ji.
Na ji ana cewa ba a ji.
Ana ji na ko ba a ji?
Gaskiya ba a ji.
Ba a ji.
Ba a ji.
Har yanzu ba a ji na?
Yawwa to.
Yanzu da ka ɗaga ana ji. Sa iya bis ɗin.
To ai baya kusa, sai na ɗauko shi.
Sa iya bis ɗin yanzu.
Ji yanzu?
Ok, to ci gaba amma a haka ɗin. Ga Malam Muhammad Inuwa ma muna mishi barka da zuwa, zai cika mana.
Na ga akwai wanda gaskiya da ya faɗa ɗin. Maganganun da ya faɗa ɗin a nuna cewa gaskiya ba wai nadama ta ba, akwai wani kamar barazana da ke yi a gida. Yanzu ana saurara, ana ji na?
Yawwa, yana yi sosai.
To abinda Malam Ashir Yawa, abinda Malam Ashir ya faɗa haka yake gaskiya.
Eh, ana jin ka. Sosai.
Ni kaina abinda na observing a cikin bidiyon kenan, na cewa ba wai tsakani ga Allah har zuciyarsa yayi abin nan ba, akwai dai wani abu da yake jin tsoro, duk da cewa ni ban hararo cewa kamar abin da yake jin tsoro kamar mutanensa yake tunanin zai losing kowa ya na fi dai tunanin cewa dai kamar maganar ko yana ganin cewa za ta fi Za ta huce inda yake zato ba, za ta tsaya a kamar social media ana cece kuce ba, zai iya yiwuwa a ce za a kai shi kotu ko waye. Ni abin da na fi tunani kenan. Sannan abu na biyu da na yi observing a cikin maganarsa, yana yawan magana akan cewa haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Ya maimaita ta sosai. Ita wannan kalma haɗin kai da yake ta faɗa, yake ta faɗa, yake ta faɗa, wato idan da mai sauraro zai tsaya ya fahimci lamarin, zai fahimci cewa maganar haɗin kan nan, ai dama mu ba mu ne muke magana a raba kai ba. Ba 'yan ɗariƙa ne suke kawo maganar raba kai ba. 'Yan izala su ne suka raba kan al'umma. So aka zancen a haɗa kai, a haɗa kai, kaga su ne ya fi kamata a ce daga ɓangaren su irin wannan wautar da suke fitowa suke yi da nuna cewa wato fahimtar kowa ba daidai take ba, kowa ba daidai ke ibada ba, kafirtawa da su waye, su ne suka sa aka raba kan. Mutane suna sallah, ana saurara ta? Yawwa, mutane suna sallah a masallaci guda ɗaya. Yawwa, muna sallah a masallaci guda ɗaya, za mu haɗu da ƙadirawanmu da tijjanawanmu da wa'inda ma ba sa ɗariƙa gaba ɗaya, za a haɗu a yi sallah lokaci ɗaya. Mutanen da suka zo suka raba kan al'umma, suka ware masallacin su, suka ce wancan masallacin na mushrikai ne, kaza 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 kaza, suka ware nasu. Ya kai a tarihi an sani cewa in ka shiga masallacin su ma suna ganin kamar ƙazanta ce, najasa ce ta shigo musu. Saboda haka wannan haɗin kai, ku ne bakwa son haɗin kan, ba mu ba. Sannan wani shahidi da zai ƙara tabbatarwa kan maganar da Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi, ai yayi magana akan wannan, Professor Makari yayi magana akan haɗa kai da waye, sai ya zo ya nuna cewa ai haɗin kai ba zai yiwu ba, ya za a yi ina kallon ba akan daidai kake ba, kaza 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 kaza. So haka yana yawan magana wani haɗin kai, haɗin kai. Ba yadda za a haɗin kai ya yiwu da kana yi min kallon cewa ni addini na ba daidai, kana zagi na. Yawwa, kuma sannan ka zo kana bin mutane da sharri. So da haka wannan ma ina ga cewa mayan masa da fahimtarsa za a yi, su ya kamata su janye irin abubuwan da suke yi wa mutane na sharri da ƙage da nuna cewa ba musulmai ba ne ba. Su ya kamata su yi, sai su dawo cikin al'umma a ci gaba da tafiya. Sannan sai maganar da yake magana akan kyautata zato, a dinga kyautata zato. Akan maganar Professor Makari, kai ai baka kyautata masa zaton ba, saboda kamata yayi a ce da yayi maganan nan, ai magana yayi, karatu yake yi, yayi maganan nan, ya ce shi yana ganin cewa wannan shi Malam Abdul Jabbar ba hukuncin kisa a kansa, gashi kaza kaza. Kai a matsayinka da kake kira a kyautata zato, kake so yanzu mu mu maka kyautata zato bayan kai abin da kai shine ya zamanto ƙarya da cin mutunci, cin zarafin mutum da tuhumar mutum da kamar ma zandaka a cikin addinin sa. Kai kake so mu kyautata maka zato, ko wanda ya zo ya magana akan magana ta ilimi, ya nuna fuska ta nazarinsa a ilimance, kai kuma kai masa mummunan zato. Ni ina ga cewa abin da kai kai ne na mummunan zato kai wani shine mutane suka da maka da shi. Saboda haka ka daina magana akan wani wai a kyautata zato, a kyautata zato, a kyautata zato. Sannan sai magana ta ƙarshe shine magana canja manufa. Ita ma Malam Ashir ya yi magana akai, wai za a canja mutane, kamar za a ɗauke hankalin mutane. A ni ina ga waɗanda suke kan wannan aikin, dama ai ba mutanen gari ne suke gaba-gaba a cikin abin nan ba, ko ku malaman nan ku ne kuke kan gaba a cikin abin nan. Saka duk wanda za ga yayi magana akan social media, na je na cewa masu rubutu a social media, da duk wanda za ga yana magana akan social media, mu ai da sai dai yan ƙarfafa magana. Idan mun ji an faɗi magana wadda muke kai muke ganin gaskiya ce, mu ta rubutu akai da maganganu akai akan mu ƙarfafa ta, wa'inda suke maganar lallai lallai su samu ƙarfin gwiwa. Idan kuma abin da aka yi ba daidai ba ne ba, abin da muke ganin cewa ya ci karo da koyarwar addini ne ko wato al'ada ta jama'ar da muke ciki, sai mu ta kushe abin, muna zarga abin har dan mutumin da yake yi wato ya ji ba shi da ƙarfin gwiwa ya janye wani abu. Mu aikin mu kenan. So haka ina ga a duk cikin wa'inda suke wannan da yake cewa ana canja manufa, ana ku malaman nan ku ne. Idan akwai wasu malamai kuma da suka canja manufa a ciki, za mu ce kaga da ɓangaren ka ne, saboda ba wani malami da muka ji ya zo yi magana irin ka wa'inda suke wannan. Kuma a wajen muƙabalan nan ma kai ba mu ganka ba, ba mu ganka ba. So haka Malam Rabi'u ne Rijiyar Lemo da Malam Mas'udu da Malam Maɗatai da kuma Malam Kabiru Abdulhamid ko su ne. To ba a cikinsu babu wani wanda muka ga cewa ya dawo ya yi wa'innan cin mutuncin da waye.
Babu wanda ya sai kai. Saboda haka kai ne ka karkatar da manufofin mutane, aka zo kuma ake maka raddi akai. Kuma sannan abin da ake kai ana nan fa ana kai cewa shi wannan bawan Allah a hukuncin da aka yanke a kansa, ai gwamnati bata, yawa gwamnati bata janye ba. Gwamnati ta yi magana, har maganar mai girma gwamna ya yi magana ai akai na cewa suna nan suna bibiyar lamarin nan, sai kuma za a hukunta shi. To kaga ai ba a sauka da kan manufa ba. So haka abin da kai ne aka zo ake tattaunawa, kuma ba za a daina tattaunawa ba har sai lokacin da ka fito da wa'innan recording ɗin da kake tuhuma, kake cewa kana da su, ko ka fito da su a fili ko kuma ka fito da su idan ka amsa kiran a kotu. Ni na ga wannan shine iyaka dai abin da zan dan faɗa a kai. Kuma sai ga caji na yana taimun warning, ina ga da wahala a ƙarasa abin nan da ni.
Dama abin ya zo ƙarshe. Shi Malam Muhammad Inuwa shine ya ja hankalin kan ƙungiyar Afe, ya sunanta?
Afenifere.
Afenifere.
Na'am.
Wanda aka Mana ƙarin bayani a taƙaice a kan ta, sai Malam Ashi suka tashi.
Ita ce Afenifere.
Yawa Malam Muhammad.
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To na farko, kamar yadda ɗazu na ga ana bayani, na san kun yi bayanai masu yawa bayan na tafi. To abin da nake so in ji hankali shine mutanen ya kamata a ce ba kawai ihu muke yi akan Sahara Reporters ba. Ya kamata mu san muna abubuwan ala basiratin, domin ka kasance ka shiga abu cikin ilimi yana da matuƙar amfani. Domin daga jiya zuwa yau tabbas musulman Najeriya ya kamata su yi murna su kuma farin ciki cewa mun yi nasara. Kamfanin jarida wanda yake ji da kansa, wanda yake yin ayyuka daga ciki da wajen ƙasa, mai mabiya sama da miliyan 3, ya buga wani labari a kanmu, har mun tashi mun ji hankalin duniya, har suka gane, suka goge, suka ba da haƙuri. Lallai wannan ya nuna cewa musulman Najeriya sun fara ɗaukar layi. To amma me ya faru? Malam Abbas, wannan ita ce tambayar da nake fatan amsa wa masu kallon mu gaba ɗaya. Na farko abin da ya faru, shi wannan Sunday Igboho ɗin wani tsatsauran mutum ne wanda yake jihohin Yarabawa, wadda kwanan nan ya fito da da'awar cewa ya kamata zaman da ake a Najeriya bai musu ba, a ba su jamhuriyarsu ta Oduduwa, wanda farko-farkon abin nasa ya fara da kamar daba-daba da ta'addanci. Domin ga yadda jaridu suka dinga rawaitowa yana jagoranta, yana ba da dama a afkawa 'yan uwan musulmai da suke jihohin Yarabawa. In ka ɗauki su Oyo, Osun incident sun faru da yawa 'yan watannin baya. To duka shine wanda ya dinga tunzura su, yana ba su wannan umarni. Daga baya hankalin gwamnati ya hau kansa, an gane cewa wannan mutumin fa barazana ne ga ƙasa. Don haka bayan abubuwan da suka faru, gwamnati ta tura jami'an DSS gidansa a Ibadan, wanda suka je kai farmaki. A lokacin ba su same shi ba, amma sun yi ba ta kashi da mutanensa, aka kashe magoya bayansa mutum biyu, sannan aka kama wajen mutum ina ga ko guda 8 ko 12 a cikin mutanen nasa. Daga nan ya silale ya gudu, ba a ƙara ganinsa ba. Gwamnati tarayya ta ayyana shi a matsayin wanted, ma'ana wanda ake nema ruwa a jallo. Da ya ga haka sai ya silale ya wuce jamhuriyar Benin, Kwatano kenan. Daga nan ya tafi airport yana so ya gudu zuwa Jamus, kamar yadda Nnamdi Kanu ya yi a shekarar 2017 bayan kotu ta ba da belinsa ya gudu Ingila. To shi ma haka ya so yi. To ita kuma gwamnatin Najeriya already ta riga ta haɗa kai da Interpol. Interpol su ne 'yan sandan ƙasa da ƙasa masu aiki tsakanin ƙasashe. So sun yi aiki sosai, suka kame shi a airport ɗin Ibadan. So a can ayyuka na diplomasiya suka sa ma ba iya dawo da shi ba, har yanzu aka gurfanar da shi a can kotu ake masa shari'a. To abin da nake so in gani, wannan abin da aka yi mai yanzu yana cikin tsaka mai wuyar shari'a tsakanin Benin da Najeriya. Shine mutanensa na Yarbawa, daga talakawansu da masu kuɗinsu da masu sarautarsu, suke nuna masa goyon baya. A cikin wannan goyon bayan da ake nuna masa, sai ƙungiyar Yarabawa zalla ta Afenifere, ƙungiya ce ta Yarabawa ta duniya, ita ce take haɗa kansu, ita ce take haɗa musu manufofinsu da tsara musu komai. Wannan ƙungiyar, Malam Abbas, ko gwamna bai isa ya taka ta ba. Su ne duk wani tsiya ta Yarabawa, wannan ƙungiyar ita ce. Duk wani manufofinsu, ko Tinubu da kake ganin sa, sai dai ya bi su, ba dai su bi shi ba.
So wannan ƙungiya sai ta fito take bayyana goyon bayanta ga shi Sunday Igboho, cewa suna tare da shi, abubuwan da aka yi masa daidai ne. To fa a nan ne aka samu wannan alkaba'irar. Suka siffanta shi cewa wannan guduwa da yayi, suka siffanta shi da waccan hijirar da fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam yayi. Su kuma Sahara Reporters suka ɗauka suka wallafa. To ana abu biyu za mu lura da shi. Na ɗaya, tunda na ga mutane, ka san kowa da irin fahimtarsa, wasu na ganin ma ai kamar siffantawa suka yi ba wani abu ba ne, amma ba haka ba ne. Saboda totally babu wajen shabai tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu da aka siffanta su. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda ya kasance mafi dukkan halitta tsarki. Wannan abu ne da musulmi da kafir ya shaida shi. Shi kuma wannan mutum wani mutum ne ɗan iska da gwamnati ta ayyana shi a matsayin mutumin banza wanda take nema ruwa a jallo. Kaga babu haɗi. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne ya zo da saƙon zaman lafiya, ya zo da saƙon a daina zalunci, ya zo da saƙon a haɗa zumunci, a bautawa Allah, a daina ayyuka na ɓarna. Shi kuma wannan zuwa ya da saƙon tashin hankali, zuwa ya da saƙon kisa da ta'addanci, don haka ba za su haɗa nan ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanensa ƴan ƙabilarsa ƙin karɓar saƙonsa suka yi. Shi kuma waɗannan ƴan ƙabilarsa suna son saƙon nasa, suna goya masa baya. Ina fata ana ganewa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ne, ya yi hijira domin ya kare mutuncinsa da mabiyansa, ya kare su daga azabar da suke fuskanta a hannun mutanensu. Shi kuma wannan ya gudu ne domin ya guje wa adalcin doka da hukuma. To Malam Abbas, a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu da aka lissafa, ina suka yi kamanceceniya da har ƙungiyar Yarabawa za ta ce wannan abin ya yi kamanceceniya da wancan? Babu ko ɗaya. Wannan shine abu na farko da nake so a gane. Yawwa, abu na biyu kuma da nake so a gane, ganganci da haukan da jaridar Sahara Reporters suka cewa dukkan jaridun da ake da su. Ai Yarabawa suna da jarida mallakin su. Alal misali, The Nation ta Yarabawa ce, kowa ya sani, ta Tinubu ce ma. Me yasa The Nation ba su buga wannan labarin ba? Me yasa sai Sahara Reporters su kaɗai suka yi tsaurin idon buga wannan labarin? Tunda abin da su Afenifere suka yi press release ne yayi. Saƙon manema labarai ne aka fitar da wannan title ɗin. Me yasa kabra go kababen labaran ba su ɗauka sun yi ba, sai su Sahara Reporters ne za su yi? Wannan shi yasa da yawan mutanenmu ma ba ma su iya gane cewa who is behind this ba. Wane ne a bayan wannan taɓargazar? Sai ganin kamar ma Sahara Reporters su kaɗai su ne suka ƙirƙiri abin. A su za a iya cewa ba su suka kawo zoman ba, rataya suka ɗauka. Amma rataya da suka ɗauka sai zama na laifinsu ya ma fi na waɗanda suka kar zoman. Ina fata an gane ni. To abin da nake cewa a nan, ya kamata idan mutanenmu ya buɗe akan Afenifere. Ƙungiyoyin addini, manyan malamanmu, public figures ɗinmu, marubutanmu, a gaya mutanenmu cewa ga fa ainihin wanda ya wannan taɓargazar. Domin Malam Abbas, kana buƙatar duk wanda ya ma wani abu a wannan duniyar, kai masa magana irin wa dabariya wa 'yan IFOP, kai musu magana da irin yaren da za su gani. Ina fata an gane. Yanzu Sahara Reporters mun musu magana da irin yaren da za su gane, shine mai mun yi reporting ɗinsu, mun yi blocking ɗinsu, mun yi unfollowing ɗinsu, sun ga ba daɗi, sun fito abin da ba su taɓa yi a duniya ba. Ba su taɓa yin rubutu sun goge sun ba da haƙuri ba sai a kanmu. Ba na jin sun taɓa yi. To su ma Afenifere muna buƙatar mu musu magana da irin yaren da suke ganewa, shine yaren siyasa. Nan gaba suna da buƙata a wajenmu. Za su ce suna ɗan takarar shugaban ƙasa, mutanen mu su gane cewa waɗannan mutanen suna da buƙata kuma za su zo kuma za mu kifar da buƙatar. Annabin ya fiye mana komai, ya fiye mana siyasa, ya fiye mana buƙata, ya fiye mana shugaban ƙasa. Kai googling, Malam Abbas, duk wanda yake saurare na yanzu, kai googling alaƙa, the relation between Bola Tinubu and Afenifere. Kai googling, za ga abin da za su baka. Duk labaran da ake bugawa cewa Afenifere babban ajanda shine Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa. To a hakan za mu yadda? Yanzu ba su zama ba, suna ɓatanci, suna rashin darajawa, kuma abin da zai baka haushi, mafi yawancin Yarabawa wannan musulmai ne. Su a wajensu ƙabilarsu da mutanensu sun fiye musu addini muhimmanci. To mu a Hausawa ba haka muke ba. Mu a wajenmu addinin mu ya fiye mana gaba a ƙabilar mu. Addinin mu ya fi ƙabilar mu muhimmanci. Da haka mutanen mu su gane cewa abin nan ba Sahara Reporters ba ne ba kawai suka yi. Su in akwai abin da suka yi bai wuci rataye zoman ba, amma waɗanda suka yanka zoman nan ƙungiyar Yarabawa ce zalla ta Afenifere. Su ne suka yi wannan abin, kuma su muke ci gaba da la'ana, kuma ya kamata idanunmu ya buɗe a kansu. Nan gaba za su zo suna da buƙata, kuma yanzu mun zuba ido za mu gani.
A cikin Yarbawa, musulman Yarbawa zai taka musu birki? A cikin manyan musulman mu na arewa zai zo ya taka musu birki? Domin abin ya kamata, ko da ba a wallafa Malam Abbas, ko da a ce rubutawa suka yi wannan ɓatancin suka ninke a takarda, ai ba abin da ya ba ne. Ba sa girmama annabin namu kenan. Mu kuma ba za mu so ba. Wanda baya girmama annabin ka, dan me zaka bar shi ya zama shugaban kasa? Gwara Kirista wanda zai girmama ka a matsayin musulmi ya zama, da wanda baya girmama ka ya zo abin da zai zama. Ni dai wannan shine abin da nake cewa.
Dubu ko wallahi wannan shari na Malam Muhammad mun fi daɗin sa, kuma ƴan uwa suna biye da mu kusa da mutum 100 a yanzu wanda suke biye da mu, banda wanda za su banda wanda suka bi an ji wannan sako na Malam Muhammad, Allah ya saka mu da yanzu. Dan muna tare da ɗan jarida shi ma Malam Ashir a Sadauki wanda yake Kahira Misra kenan. Saboda haka zan ba shi ya ji ta'alikin da kai ya yi ta'aliki kuma sai ya mana addu'a.
To shikenan, masha yayi kyau.
Bismillah. Ka ji ɗan uwa Malam Muhammad Inuwa, ka ji dogon bayanin da yayi akan wannan bakar ƙungiya ta
Eh, na saurari jawabi na Malam Muhammad Inuwa. Kuna sauraro na, kuna ji na?
Na'am. Sai sosai ana jin ka.
Abinda yake faruwa shine cewa wannan abu ƙwarai da gaske daga ɓangaren Yarabawa ya fito. Amma akwai wani abu ni da nake ganin cewa ita wannan kamar Sahara Report ɗin za mu ga cewa ta Igbo ce. Su kuma za su yi amfani da wannan damar ne. Idan kun tuna rikicin da ya faru na 'yan sandan SARS da wanda ya faru a Lagos, kaga an fara abin da zanga-zanga, daga nan kuma 'yan Igbo suka shiga cikin rikicin suka lalata Lagos da shauran jihohi na Yarabawa. To a yanzu din su kansu 'yan Igbo din suna ganin cewa ta kowane ɓangare an sa su a loko, an sa su a rami. Saboda haka za su yi ƙoƙari su haɗa mu faɗa kamar mu 'yan arewa da Yarabawa, ta yadda zai zamto cewa mun kashe kawunan mu, musamman faɗa da sassan cewa dama yawancin faɗa yakan faru tsakanin ɓangaren Hausawa da Yarabawa, wanda kuma sun san cewa idan dai abin nan ya faru zai haɗa irin manya-manyan jihohi kamar irin su Lagos, su Kano, su Kaduna da su Jos, waɗanda kuma dukkaninsu jihohi ne wanda ake cakuɗe ne a tsakanin dukkanin wannan ɓangarori guda biyu. To amma yaya mahangar wannan abu take a ɓangaren musulunci za ko kuma a ɓangaren yadda addini yake? Shine za mu ga cewa dama shi bai rabe a kodayaushe. Kada mu manta cewa kamar yadda Malam Muhammad Inuwa ya faɗa, a alaƙar bai rabe al'adarsa gaba take da addininsa. Saboda haka shi ko faɗa ne tashi na ƙabilanci, idan dai kai Bahaushe musulmi ne ɗan arewa, ba ruwan shi da musuluncin ka, zai kashe ka ne kawai, kai ɗan arewa ne. Wannan shine abin da yake tsakaninsa. To amma wace hanya za mu bi mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun ƙara takura wa waɗannan gidajen rediyo da gidan jarida da kuma wannan ɓangare mabiya wannan addini na ko kuma wannan ƙabilu na Yarbawa da nasu Ibo ɗin, shine kamar matakin da aka ɗauka na ƙoƙarin yin report da kuma blocking ɗin wannan gidan jarida ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Sannan kuma abu ne wanda ya taimaka, kuma ina kyautata zaton dukkanin waɗanda suka yi blocking ɗinsu ba su da sha'awar su za su sake dawowa. To kaga wannan wata babbar asara ce da ta faru da su, ba don komai ba yawancin yadda suke watsa bayanan nasu ta hanyar sadarwa ne a yanzu. To kuma ta nan ne mutane suke ta blocking ɗinsu. Kaga wannan abun yana da kyau an samu natija. Sannan kuma abin da ya kamata mu yi ƙoƙari wajen lallai ɗinke barakar da take tsakaninmu mu Hausawa. Wannan yana daga cikin abin da ya ba da damar da har wasu ƙabilu suke iya ganin cewa kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabinmu ne mu Hausawa, to bari mu ƙoƙarin cewa mu faɗi wani mummunan lafazi a kansa ba don komai ba don ku mu muzanta muku. To yana da kyau sai ya kasance cewa mun ɗinke barakar da take tsakaninmu. Dole dole 'yan izala su yi haƙuri, ya zamto cewa su ringa sanin yadda za su kyautata mana zato. Ranar nake jin wani Mansur Sakkwato yana magana ba wanda za su shiga aljanna sai ahlus sunna. Kenan cewa duk wanda ba wanda yake ba dan ahlus sunna ba, ma'ana cewa a manufarsa shine cewa dan izala shine zai shiga aljanna, wanda yake ba dan izala ba a wajensa ba zai shiga aljanna ba. To saboda haka a wannan manufa kaga kenan cewa sun fitar da mu. Sannan kuma waɗanda suke makiya addinin musulunci suna gefe suna karantar yaya muke tafiyar da al'amuranmu, to ta nan ne suke samun damar yadda za su keta mu. Na taɓa cewa a lokacin shigowar ayyukan ta'addanci na Boko Haram, Lokacin da ya zamto cewa sun yi wannan mummunan ƙarfin nan a arewa, a jihohi gaba ɗaya. Allah ya ji rai Galadiman Kano, idan dai aka kai masa duk wani kes da ya shafi harkar kotu ko gwamnati, yakan iya shigewa gaba ya kwatan maka haƙƙinka ko kuma ya fito da kai a dan neman alfarma. Amma cewa ya ce in dai kes ɗin Boko Haram ne, kada a kawo masa shi, ba zai iya shiga kes ɗin Boko Haram ba. Ba don komai ba, ajandar da take ƙarƙashin shigo da Boko Haram ɗin an shirya ta ne ba don komai ba don a kashe wasu manya-manyan jagorori da manya-manyan malamai, kamar yadda ya ringa faruwa farkon bayyana ta a Maiduguri, suka ringa kashe janar-janar tsofaffin sojoji da malamai wanda aka ringa bi aka ringa kashewa. To irin wannan abubuwan shi ya kamata ya zamto cewa lallai mun yi haƙuri, mun ƙara ɗinke ɓarakar da take tsakaninmu, sannan kuma mun ƙara sanya cewa lallai addinin Musulunci shi za mu yi wa aiki da gaskiya. Sannan mun ƙara cewa lallai ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muke yi, ƙauna ce wacce muke yi da gaske. Magana mara Abdullahi Gadon Kaya da yake magana cewa a jawabinsa da ya fitar na yanzu, yake cewa shi idan malamai duk da ana da saɓani, akwai abubuwan da suke haɗawa, ana yin mitin, ana shauransu. To idan dai ka yadda cewa kana yin mitin, shin kana yin mitin da musulmi ne ko kana yin mitin da ɗan bid'a ne a matsayinka wanda yake ɗan wuta? Da wa kake yin mitin? Kaga ya kamata a ce mun san da irin wace manufa yake zama da shi wato ɗan ɗariƙa, wace irin manufa ce a cikin zuciyarsa, ko ka kawai maslaha ce ta duniya take haɗa ka da shi. Ya kamata mu san cewa irin wannan abin da za mu gaya mu biyan mu. Man Salisu, a ƙarshe magana da nake so zan yi a taliki akan cewa Abdallah ya fito da wannan jawabi ne ba dan wai magoya baya ba, la, duk ɗan izala inda yake magoya baya yake. Ai ka lura, ko masallaci suke so za su kafa, suna so su samu inda suke da abin nan al'umma ne, jama'a ne, musamman idan akwai wani alajuwa ne wanda zai ringa ba da hasafi. To an za ka ce an je ana busa lasifika, za a ce za a yi masallacin Ahlus Sunna, ka fahimce ni? Amma idan dai an san cewa ya ku bayi ne, wahala kawai za a sha, to ba za a zo a ce za a yi muku abin nan ba, da'awa ta Ahlus Sunna a nan wajen. To wannan shine abin da yake faruwa a cikin aƙidar su. Da a ce da gaske yake, fitowa zai fili, jawabin da na fitar na kaza na kaza, na ce ina da audio, ba ni da shi, ina neman afuwa ga wanda wannan magana. To idan ya haka, sai ga Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa, ya ƙara masa matsayi da kuma girma, al'umma su ga darajarsa da girmansa. Amma yanzu ya fito ne yana ta ƙoƙari, yana ta kwane-kwane, shi ba gabas ba, shi ba yamma ba, shi ba baya ba. Ka fahimce ni? Ba za ka iya cewa ga inda ya dosa a cikin jawabin nasa, kuma ba za ka ƙirga lafazi na bayar da haƙuri ba, ko kuma na cewa maganar da ya faɗa kuskure ne. A'a, wai magana yake yi kada a sauke su daga kan abin da suke a kansa na asali. Akan haka yake da'awa, amma ba yana da'awa akan cewa abin da ya faɗa na kuskure ba ne ba, wanda kuma gashi a kirkiri kuskuren ya faɗa, ƙarya yayi, munafunci yayi. Ka fahimce ni? Duk abin nan sifofi na munafiki sun tabbata a kansa, wanda kuma munafikin ne, kuma magana yake ta ci da addini. Duk abin da ke ƙoƙari yake ga cewa yayi ta ci da addini, saboda ganin yadda da yake a ko a da baya yana sukar Malam Isa Pantami, amma yana ganin ya zama minista sai kuma ya koma yana abin nan ɗinsa, wai har kuka ya lokacin da aka tuhumi da Pantami da maganar ta'addanci, har wannan abin ya faɗa. Ka fahimce ni? Saboda shari yawa bai kuka ba da aka zargi Jafar, saboda ya san ai ba mai ba ne sosai kamar wannan kuma minista ne, amma sai wai har kuka yi da aka zargi Pantami da ta'addanci, wanda kuma ba wai zargansa aka yi ba, shi da bakinsa ya faɗa da ya ce yana goyon bayan abin nan ɗin su abin nan ɗin, tunda ga audio na su Zawahiri su wane ne ya kama sunan su ya faɗa. Daga baya kuma ya ce ya gane gaskiya cewa ga ashe ga yadda manufar tasu take.
Ƙuruciya ce ta ɗebe
Saboda haka irin wannan shine zai sa mutum darajarsa da girmansa ya tabbata a cikin al'umma, amma ba wai ka zo ka ƙi bayyana gaskiya ba. Saboda haka kuma ku saurare ni ku gani, nan gaba Abdallah ba zai daina yin shiru ba, zai sake yin wata katobarar, saboda ba irin wannan ba wannan ce ta farko ba yayi kuma akan Malam Ibrahim Makari ɗin yayi, wannan shine na biyu, tunda yayi akan maganar masal koyarwar Saudiya da BBC suka tambayi shi Malam Ibrahim Makari akan yaya magana ai harkar wahabiyanci da harkar ta'addanci, Ya kuma faɗa, kuma su kansu masarautar Saudiya sun faɗi cewa hakika manhajinsu ko kuma syllabus ɗinsu wanda suke kai syllabus ne wanda yake koya ta'addanci. Kuma ni na san da wannan lokacin da Trump ya fara zuwa Saudiya, maganar da ya zauna akan magana sai ya faɗa da kansa, ku shiga cikin Google yana nan, yana magana cewa ya zauna da sarkin Saudiya akan koyarwarsu na syllabus ɗinsu, sai an caccanja koyarwa, sai an gyaggyara harkokin syllabus, yana koyar da ta'addanci. Ni kaina da akwai malamin da na sani, makocina ne, daga nan gidan da nake zaune a nan Cairo zuwa gidansa ba zai fi mutum 5 ba, dakta ne a Saudiya, ba Misire ne. Shi ma yana daga cikin wanda suke koyar da makarantun da suke da tashaddud, ma'ana tsanantawa, an kuma rufe makarantun, ya kuma dawo nan Masar da ci gaba da rayuwarsa. Wannan abubuwan duk mun san su, saboda haka abu ne wanda yake a bayyane, ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba. Yawwa, saboda haka a nan nake ganin cewa zan dakata insha Allah, duba da cewa lokaci ya yi, sai dai mu fatan alkhairi da juna. Waɗanda suka saurare mu a duk inda suke, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya musu sakayya da alkhairi. Waɗanda kuma suka kasance cikin wannan shiri, su ma muna yi musu fatan Ubangiji maɗaukakin sarki Allah ya musu sakayya da alkhairi, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce azurta mu da binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya azurta mu kuma da guje mata duk inda take, ya kuma ƙara taimakon musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Gidan wannan jarida ta Sahara da kuma duk waɗanda suke goyon bayan su, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya wulaƙanta su kamar yadda ya wulaƙanta Abarhata da jundunarsa, ma'ana da rundunarsa. Allah ya wulaƙanta su baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran.
Wannan makaranta ta Annabi Hamid tana godiya ga Malam Ashir Sadauki daga can birnin Alkahira, tana godiya ga Malam Muhammad Inuwa da ya bakunce mu, wannan suka bakunce mu karon farko, kuma wannan shi za mu ci gaba da gayyato su akan al'amura daban-daban wanda suka shafi addini da kuma rayuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma a ƙarshe mun yi concluding din wato Malam Abdullah Gadon Kaya, wannan abin da yi ba wani abu, ka fito da kawai ka ce na yi kuskure, audio kaza da nace akwai, wallahi babu, a yi haƙuri. Wannan shine maganar abin da ake nema da shi kenan, kuma wannan shine gaskiya, kuma matsayin mu kenan, kuma za mu ci gaba da wayar da kai uwa a kai. Kawai ka fito ka ce wannan abun, wannan kama kama da kwana kwana da inda inda, wannan duka bai zai kai ba. Wannan audio da nace akwai babu, wallahi na yi ƙarya, kuskure nake, dan Allah a yi haƙuri a yafi, abin da ake nema kenan. So da haka muna godiya ga duk 'yan midiya da suka taimaka akan wannan qadiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma sai Malam Ibrahim a nan wanda mun muna tsaye, da kuma sai Sharif, shi ma Sharif Ahmad Muqaddam, duka muna godiya. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi yan uwa, ma'assalam, sai kun sake jin mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum.